Assalamu alaikum. Wannan yaƙin da ya faru ko kuma da yake faruwa yanzu tsakanin Iran da ƙasar Amurka da Isra'ila ya bankaɗo wasu abubuwa wanda suke a farko kamar mutane suna ganin su masu hasashen tattalin arziki ne, masu dogon hasashe su ne suke gano su. Wasu ma suna ganin kamar wani abin kamar dai kawai tunani ne ake yi, kamar ba zai faru ba. To, ɗaya daga cikin abubuwan da suka faru a wannan yanayi suka haƙaƙar da tunanin da suka daɗe suna yi, suka kashe kuɗi, shine tasirin da mashigin Hormuz yake da shi ga tattalin arziki na duniya. Abin da ya kawo wannan tattalin wannan alaƙa tasa shine tasirin mashigin Hormuz da kuma shigewar da ake da jiragen ruwa na dakon kayan, na dakon makamashi, abin da ya hada da man fetur da kuma iskar gas da kuma sinadarai da ake amfani da su a manyan-manyan masana'antu daban-daban na duniya. Tun shekara ta 1990 mahukuntan China suka lura da wani abu, abin da yake damunsu, kuma a lokacin ya daɗa zama matsala a gare su. Akwai abin da suke kira shi da suna Malacca Dilemma, wato tsaka uku ta mashigin Malaka. Kamar yadda akwai, mun san cewa akwai mashigai daban-daban na duniya, kamar mashigin Hormuz, akwai mashigin Malaka, akwai mashigin kamar Suez Canal, akwai mashigin Bosphorus. Suna da yawa a duniya waɗanda yake wasu sun fi tasiri akan waɗansu. To amma shi mashigin Hormuz, wanda ya yanzu duniya ta ce take cike da jin tasirinsa, to shi saboda man da yake wuce ta wurin ya kai kashi 20 na duniya kullum yana wuce ta wannan gurin. Saboda haka dole idan wani abu ya ka samu tsaiko, to zai jijjiga tattalin arzikin duniya. To tun 1990, lokacin farkon yaƙin Gulf na farko, sai China ta lura da wani abu, masu mahukuntan China suka lura da wani abu, yadda ƙasar Amerika ta zo ta yadda aka fara wannan yaƙin da ake ce masa War of Tankers, sun ma kafin wannan lokacin yaƙin Iran da Iraki da kuma, amma lokacin abin ya bayyana a ƙarara shine yaƙin da Amerika ta mamaye ƙasar Iraki, sai ya zamana ta hana wa ƙasar Iraki fitar da man fetur ɗinta. Wannan man fetur ɗin kuma ya shafi ƙasar China. Sai China ta ga cewa to lallai to zai iya yiwa a rufe wannan gurin mashigin Hormuz. In kuma zai iya a rufe mashigin Hormuz, zai iya yiwa kuma a rage a rufe mashigin Malaka. Mashigin Malaka wani matsatsi ne tsakanin ƙasashen Indonesia da ƙasashen Malaysia da sauransu, inda jiragen ruwa suke wucewa, wanda China wajen kashi 80% na man da take shigowa da shi ta wannan guri ke wucewa. To daga wannan lokaci China ta lura cewa lallai akwai matsala, sai suka fara tunanin ya za su yi maganin wannan matsala ɗin. Tun lokacin ƙasashe ba su san cewa me zai faru ba. To a lokaci guda kuma sun fara aikin, sai kuma yaƙin Gulf na 2003 ya faru, wanda Amurka gaba ɗaya ta mamaye, ta ƙwace man ƙasar Iraki, wanda matsalar ta bayyana sosai. Saboda haka sai nan take China ta ci gaba da hannun. China tana samun man fetur ɗinta ne, makamashinta yawanci daga ta ruwa, ta jiragen ruwa. Jiragen ruwa kuma suna da matsala, kuma jiragen ruwa nan suna wucewa ta wasu wurare ne. Ita China an san dama tana gabashin duniya ne. To akwai ƙasashe da dama wanda kamar islands, a tsahi ne, tsibirai, waɗanda sai an ratsa ta wannan wuraren sannan za a iya zuwa China. Wai su matsalarsu da Taiwan, matsalarsu da Philippines, da matsalarsu da Japan da sauransu. To wannan ya zai zama na suna cikin hatsari a kowane lokaci. Kowane lokaci za su iya fuskantar matsala ta makamashinsu, domin idan aka samu ƙasa kamar Amerika, tunda Amerika ita take da ƙarfi na rundunar sojan ruwa a wannan lokacin da duniya ba ta kai ta, to Amerika za ta iya, in suka shiga rigima da Amerika, za ta iya toshe wani gurin, ko ta toshe wani wurin, ko kuma ta mata ƙawanya, kamar yadda yanzu suke so suke wannan ƙawanya da suke a mashigin ta kogin Larabawa. To wannan ya sa mahukuntan China suna cikin damuwa. Saboda haka sai suka fara tunanin ya za su kuɓuta daga wannan. Na farko sai suka fito da abin da ake cewa fuel strategies. Shine farko suka fito da tsarin Su rage yawan man da dogaro da mai da yake shigowa ta cikin teku. Matakin farko sai suka shigo suka sa bututu daga ƙasar China, daga ƙasar Rasha. Suka yi shiri da ƙasar Rasha, aka shigo da bututu ya ratso ta cikin tsaunuka, ƙasashe da suke tsakanin Rasha da China babu matsala sosai, amma akwai matsala ta yanayi, ta wani tsaunuka ne, wani wurin sahara ce, wani wurin wannan ne ke zuba, kankara ce take zuba. To amma dai ta haka dai suka zo suka yi wannan. Sannan kuma suka sake fito da wani, shine suka ce masa da Malacca Dilemma. Shine shi kuma sai suka fito ya ta za a kauce wa shigowa ta Malaka. Idan za a toshe Malaka, to ta za su iya shigo da mai? Sai suka fito da wani, suka ce akwai abin da ake cewa gutter ta wannan wani guri ɗan gari haka a gefen Pakistan suka samu suka shigo. Idan an fita daga Hormuz, suka shigo da suka shimfiɗa titin dogo, amin, suka shimfiɗa bututu wanda ya kawo mai zuwa cikin China. Sannan suka shigo da wani kuma ta Myanmar, daga in an kawo mai daga tanka daga Myanmar, shi kuma shi ma sai aka sha shimfiɗa bututu zuwa cikin China. Wannan gurin sun ba su warware matsalar Malaka ba, amma abin da suka yi shine ko da Malaka za a toshe ta, to akwai mai da zai ci gaba da shigowa, ba za su daina samun mai da zai rinka shigo musu ba, masana'antunsu ba su samu matsala ba. To wannan kenan. Sai kuma suka fito da shirin da ake sai masa Belt and Road Initiative, wanda shine shiri ne da suka fito da shimfiɗa titin dogo wanda zai taso daga China shiga har zuwa ƙasashen Turai, ƙasashen Afirka da sauran ƙasashe daban-daban, wanda zai haɗa ƙasashe daban-daban da titin dogo. Titin dogo jirgin ƙasa mai gudu, mai tsananin gudu, ba irin wanda muke gani a nan ƙasar ba. To wannan shi ma sai suka yi godo da wani Chabahar daga Iran kenan. Idan an huce Hormuz, sai za a shigo da shi, an shimfiɗa shi ma yanzu ma ina amfani. A yanzu ma da ake wannan matsalar ta shigo, sai zamana China tana samun man fetur ta cikin titin dogo, wanda yake idan ka shigo da mai ta titin dogo, to babu matsala ta cewa sanction. Amerika tana so ta sanction din China, amma ba za ta iya ba. Saboda me? Saboda dabarun da Iran take amfani da shi da kuma dabarun da China take amfani da shi. China tana amfani da dabarar a shimfiɗa titin dogo daga cikin Iran ya ratsa Pakistan ya shiga cikin China, wanda yake ya haɗa waɗannan ƙasashe ɗin, ya bunƙasa tattalin arziki, saboda ya shiga cikin yanki ne mai wahala, cikin tsaunuka, cikin kwazazzabai, cikin wurare masu wahala na shigewa. Amma ta nan da yake su dama kamar aljanu suke, ta haka suka shimfiɗa wannan titin dogon ta kan tsaunuka, ta cikin duwatsu, ta cikin koguna da sauransu, har suka kai zuwa ƙasa. Sai aka haɗa wannan ƙasashen da yake babu surkukin daji ne, an masa hanya, an haɗa birane, an haɗa ƙauyuka, an samar da tattalin arziki ya shimfiɗa zanen tsakani. A lokaci guda kuma suna shigo da makamashi da sauran abin da suke buƙata. To wannan kenan. Sai kuma suka fito da ita kuma Iran tana amfani da dabarar take abin da ake ce masa shadow fleet. Shadow fleet shine harkar jirgin ruwa. Teku ta fi ƙasa, ta fi tsandaurin ƙasa yawa. Kamar tsandaurin ƙasa kamar kashi 30 ne cikin 100, teku kuma kashi 70 ne. Saboda haka da jirgin ruwa ya shiga cikin teku, to wannan jirgin ruwan ba dan ana amfani da abin da ake cewa transponder ba, ba za a gan shi ba. To jirgin ruwa idan ya riga ya lodi, ya ebi kaya ya yi lodi, to yana shiga cikin teku, to sai su kashe transponder ɗinsu, to ba za a gan shi ba. To ta wannan ya shiga babu shi, ba wanda zai iya tracking ɗinsa. To sai kuma ya je haɗu da wani jirgin, shi kuma wanda yake shi ba a sanction ɗinsa ba. Shi in haɗu wannan jirgin, sai a maida wannan man zuwa cikin jirgi A, jirgi B. To shikenan, wannan mai su shi ana gama loda, sai su kunna transponder ɗinsu. Wannan wanda ya ɗauka, wanda aka ɗora ɗin, shi kuma sai ya tafi China, sai je juye shi a nan gurin. Sannan abu na biyu kuma, sun kauce wa SWIFT, sun kauce wa tsarin SWIFT, tsarin kasuwanci. Misali, kamar a ce za ka yi sayayya amma za ka biya da OPay ne. To idan OPay suka ƙi biya, To kaga babu yadda aka biya nan kuɗin. To tsarin SWIFT shine tsarin da ake kasuwanci na duniya da shi, wanda Amerika take amfani da take sanction ɗin mutane. To su China suna da nasu interstate da suke amfani da shi sabanin wannan. To ta wannan gurin kamfanukan da suke mu'amala da wannan jiragen ruwan, to su babu ruwan su, ba sa aiki da SWIFT da China take da Amerika take amfani da shi. To ta haka suke kaucewa wannan sanction ɗin Amerika.